Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasir, dan uwan Ummi Rahab. So da Allah jama'a, ina so in yi wasu maganganu ne guda biyu akan cewa na ji ana cewa Adamu da Ummi, Ummi ta ba Adamu butulci. Sannan kuma abu na biyu, ana cewa Ummi ba ta da asali, waye da sauransu. So ina so ne in yi maganganu akan wannan abun guda biyu. So na farko dai, gaskiya Adamu ba shi ya kawo Ummi industry ba, kuma Adamu ba shi da alaƙa ta family ko na wani dangi nesa ko na kusa. Asali dai sun haɗu a fim ɗin Ummi ne, wanda ta zo ne shi ma ya zo. Don a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, fim ɗin Ummi ma kamar lokacin za mu tafiya ne, sai Ma'azzamu Idi Yari a lokacin ya zo gurinmu ni da yarinyar nan, ya ce da Allah yana so ta masa aikin nan. Dan a lokacin ma tafiya za mu je biki ne. So a lokacin sai Umar Kanu ne, Umar Kanu, of course, Umar Kanu, mijin Fati Muhammad, shi ne ya ba shi namban mu, ya zo ya same mu har tasha, ya nemi wannan alfarmar. So aka zo fim ɗin Ummi ɗin. A nan muka fara ganin Adamu, ita ma ta fara ganin shi. Dan a lokacin ya yi aiki da yarinyar a fim ɗin Ummi, ya ga masha Allah ta yi acting mai kyau, wanda a lokacin wannan fim ɗin ta fara yi. So bayan an gama aikin dai muka exchange phone number, ya karɓi number ta. So wannan a gurin dai wannan shine haɗuwarta da Adamu. Fim ɗin gaskiya na Ma'azzam Idi Yari ne, shine director, da Abdul Ahmad. Abdul Ahmad shine producer. A nan suka haɗu. Bayan an gama fim ɗin ne muka exchange phone number. So bayan sati 2 a lokacin sai na ga wayar Adamu ya kira ni, yana ce min yarinya na sun saba da ɗansa Haidar. So da Allah yana buƙata in dai tana free, da Allah yana buƙatar alfarma ta zo gidansa ta ɗan yi hutu. So don a lokacin ma tana zuwa school, da aka yi hutun ko kamar yadda muka yi alkawari, bayan an yi, ni da kaina wani je har Kaduna na kai masa yarinyar nan. So a can na bata. Bayan sati 2 a lokacin high low still sai ya dawo da ita gida. So magana kuma akan cewa Ummi ba ta da wai mahaifiya ko mahaifi, to wannan zance gaskiya ba haka ba ne ba. Hasali ma akwai lokacin da Adamu ya shirya za shi Saudiya, ya zo ya karɓi lambar wayar mahaifiyar yarinyar nan. A lokacin ya ce min in sun je Saudiya za su gaisa. Na ɗauka na bashi.